Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya ƴan uwana, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na fito a daidai wannan lokaci domin in ɗan yi bayani akan abubuwan da suke tafiya, musamman akan siyasar mu ta Zone C. Haƙiƙa ita siyasa tun farko ma'anarta ce mutane da yawa ba su gane ba. Idan aka ce siyasa, to ana nufin mafita ko hanya ta samun warakar al'umma. Da haka idan za ka shiga siyasa kuma ba ka shiga saboda nema wa al'umma mafita ko waraka ba, to ba siyasa kake so kai ba, kanka kake so ka gina. Da haka sai ka ga mutane da yawa suna siyasa amma ba su damu waye ya cancanta ya jagorance su akan al'amura ba. Haƙiƙa abubuwa da dama sun faru, kuma za ka iske mutum zai nemi takara, kuma in bai samu ba zai yi haƙuri, kuma zai kira magoya bayansa cewa na nema ban samu ba. Da haka wanda ya samu nasara mu mara masa baya, yanzu ya zama namu gaba ɗaya. Kuma dama duk abin da aka nema da yawa dole mutum ɗaya ne zai samu. To da haka idan mutumin nan ya samu, sai a taya shi da addu'a. Ai cancanta ce ta sa har aka yadda ya shiga takarar. Inda bai cancanta ba, ai ba za a matsayi da shi ba. To haƙiƙa ita kuma siyasa ana danganta ta ne da mutumin da aka san shi, ya san jama'a, kuma yake da wani tubali a inda yake na cewar a rayuwarsa dama an san mutum ne mai ƙoƙari, mai son gina al'umma. To abin da ya sa na yi wannan shimfiɗar shi ne magana ce ta taso kan cewar mai gida Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya nemi takarar shugaban ƙasa, kuma kun ga dai yadda aka yi, kuma Allah cikin ikonsa ya samu karɓuwa sosai a wajen 'yan Najeriya. Kuma an yi masa kyakkyawan fata da kyakkyawan zaton cewa shi ne zai zama shugaban ƙasa. To dama kana naka, Allah na nashi. To mu wannan abu da aka yi, aka gama zaɓe, mai nasara ya samu nasara, mai gida ya mara masa baya, mu ma muka zo muka ce muna tare da wannan tafiya, kuma bakin rai bakin fama za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mai gida Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kai ga nasara. To sai ake tunanin cewa watakila akwai yiwuwar a ɗauki mataimaki daga arewa maso gabar. To sai muke ta addu'an cewa Allah ya sa a ɗauki Ahmed Lawan. To sai magana ta taso cewar watakila in hakan bai samu ba, ana iya maida wa Ahmad Lawan kujerarsa ta sanata saboda ya ci gaba da kyawawan ayyukan da ya ɗauko. Akwai ayyuka da dama da ya ɗauko su ba su kammala ba, suna kan hanya. Akwai kuma waɗanda ya cimma nasara ya aka yi su da dama, wanda ba zan iya kawo muku su a yanzu ba saboda yawansu ya kai yawan da in na fara jero musu za ku gaji. Ya ku ‘yan uwana mutanen Zone C, na kira ku ‘yan uwana saboda da mutumin da yake Bade, da mutumin da yake Jakusko, da wanda yake Karasuwa, da wanda yake Macina, da wanda yake Unguru, da wanda yake Subari, duka ‘yan uwa ne ni a wajena. Saboda ba zan manta ba, a shekara ta 2011 mun fita yaƙin neman zaɓe, muka fara da Bade. A Badan nan da ni aka taka waɗannan ward guda 10. Mun shiga Dagona Ward, mun je Guyokura Ward, Katuzu Ward, Lawan Fannami Ward, Lawan Musa Ward, Sabon Gari Ward, Sarkin Hausawa Ward, Subumta Gali Ward, Usar Dawaye Ward da Zango Ward, duk da ni aka shiga. Muka tsallaka Jakusko, muka je Buduwa Saminaka Ward, Dumbaru Ward, Girgir Bayan Ward, Gogaran Ward, Jabo Ward, Jakusko Ward, Jawar Katamma Ward, Lafiya Ward, Muguram Ward, Zabudum Daciya Ward. Duk wannan da ni aka tafi. Da muka zo muka shiga Karasuwa Local Government, da ni aka je Bukarti Ward, da ni aka je Fajiganari, da ni aka je garin Gawo, Gasama Ward, Jajimaji Ward, Karasuwa Galu Ward, Karasuwa Galunguna Ward, Wacakal Ward, Waro Ward, Yajeru Ward. Duk wannan da ni aka je a shekara ta 2011. Da muka tsallaka Macina, da ni aka je Bogo, da ni aka je Damai, da ni aka je Dole, Falmaram, Konkomba, Kuka Yasku, Lamisu, Macina, Maskandare da Taganama, duk da ni aka je. Wannan a shekara ta 2011 kenan. Da muka zo Guru, da ni aka je Bulabulin, da ni aka je Bulanguwa, da ni aka je Dabule, Dimsayyam Dago, Garbi Bambori, Hausari Ward, Majakura Ward, Mirba Kabir da Mirba Sagir, da Ngalewa Ward da Sabon Garin Kanuri. Duk wannan ba inda ban sa ƙafata ba. Da muka dawo nan a Yusufari, da ni aka je Alanjirori, da ni aka je Gumsi, da ni aka je Guya, da ni aka je Jebuwa, da ni aka je Kaska Tulotulowa, da ni aka je Kumaganam, da ni aka je Maimalari, da ni aka je Mayori, da ni aka je Sumbar, da ni aka je Yusufari Wards. Kaga waɗannan wards 60, ba wanda ban sa ƙafata ba a shekara ta 2011. Kuma duk inda aka je, idan ban yi muƙaddimat ba, zan yi addu'ar rufewa. Waɗanda muka yi kamfen da su sun sani, su ne shaida. To amma saboda renin hankali, kwanaki muna hira da wasu, sai wani yaro matashi, wani ɗan karambani haka, ya ce wai ai Yahaya kai ba ɗan siyasa ba ne. Sai na yi dariya. Ce gaskiya ne, ni ba ɗan siyasa ba ne. Ita siyasa dama ɗanta shine wanda yake bibiyan manya, yau ya je gidan wannan, gobe ya je gidan wancan ya sallama, ya ce matarsa ta aihu ko kuma zai yi aure yana neman taimako. Su a tunaninsu wannan shine ɗan siyasa. To ni wannan ba ita bace siyasa ta. Inda zan yi siyasar kwaɗayi, da manyan ƙasar nan da yawa sun sani. Ni bambanci na da su shine, ko duk komun kusanci na da kai, idan na ga za ka saki hanya, zan taro kan cewa ne, eh, wannan tafiyar da ka ɗauko kuma wannan abin da kai ƙudiri ni ya niyyar yi babu nasara a ciki. Ni dai abin da na hango kenan, kuma zan baka shawara, ya rage ka ɗauka ko kar ka ɗauka. Kuma garin baka shawara, idan baka fahimce ni ba ka mun fushi, to zan barka. Ni ba zan yi fushi ba, zan ƙyale ka. A hankali za ka zo ka gane cewar magana ta ita ce magana. To saboda haka ita siyasa har kullum idan ka shiga siyasa don ka taimaka wa al'umma, to fa kar ka yi ta kanka. Kai ta ƙoƙari bakin rai bakin fama ga cewa al'umma sun amfana. To na fito ina wannan maganan ne ina nuna goyon baya na, kuma ina magana da yawun matasa da dama cewar muna goyon bayan in dai jam'iyyar APC ta ƙasa ta ga dacewar Ahmad Lawan ya zama mataimakin shugaban ƙasa kuma aka samu karɓuwa hakan ta shiga, to alhamdulillah. In hakan ba ta yiwu ba, to muna neman alfarma ita jam'iyya ta ƙasa ta ba wa Ahmad Lawan tikitin tsayawa takarar sanata na Zone C saboda ya ci gaba da mana ayyukan da yake. Yau a Zone C, idan mutum yana tunanin Ahmed Lawan bai masa ba, to ya yi wa waninsa, ko ɗansa ko maƙocinsa ko ɗan ɗan uwansa. Abin da ya kama daga tallafin makaranta, JAMB form da biyan kuɗin registration, abin da ya kama daga taimakawa marasa lafiya shekara-shekara da yake yi, abin da ya kama daga ɗaukan ma'aikata aiki matasa wanda suka samu aiki, abin da ya kama daga yin tituna da kwalbatocin ruwa da ruwan sha. Idan ba a yi titi ya wuce ta ƙofar gidanka ba, to za a tarar ya wuce ta ƙofar gidan waninka. Haka ruwa, in ba a dasa cibiyar ruwa a ƙofar gidanka ba, to tabbas za ka iske an dasa cibiyar ruwa a ƙofar gidan wani ɗan uwanka, kuma ya ja gida sai na amfani ya daina sayan ruwa. Irin waɗannan abubuwa suna nan da dama. Shi Ahmad Lawan mutum ne wanda dan ya maka abu ba zai fito ya ce na yi wa wani kaza, na yi wa wani kaza ba. Amma da za a yi mishi adalci, ba ma Zone C kaɗai ba, Yoban ta Yobe gabaki ɗayanta, inda za a zauna a yi mishi adalci, wallahi waɗanda ya taimakawa a jihar Yobe Allah ne kaɗai ya san yawansu. Kuma ko ita kanta Damaturu akwai projects da yawa wanda aka yi a cikin Damaturu wanda shi ya influence. Amma sai ka ji ana cewa komai sai garinsu, komai sai zone ɗinsu. Ba haka ba ne. Mu dinga yi wa kanmu adalci. Kuma jama'a, Ahmed Lawan ɗin nan ɗanmu ne, namu ne, ɗan Yobe ne. Yau a ce ɗanku ya kai na uku a Najeriya, ya nemi shugaban ƙasa. Kuma ma delegate ɗinmu na Yobe muna da zato mai rinjaye akan cewa sun zaɓe shi. Allah ya saka gwamna Mai Mala Buni da alkhairi, ya taimake mu kuma ya yi rawan gani. Mulki dai kayan Allah ne. Kuma yanzu mun ɗunguma gabaki ɗaya rankatakaf ɗinmu za mu zo mu yi yaƙin neman zaɓe. Allah ya ba wa Bola Ahmed Tinubu sa'a ya zama shugaban ƙasar mu a shekarar 2023. Shi mai girma Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, idan kuka duba, shi ne sanata shugaban majalisar dattawa na farko wanda ya samu galabar shawo kan dukkan sanatoci suka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Babu maganar siyasa, babu maganar wannan daga kudu ya fito ko arewa ko gabar ko ina.
Suka dunƙule suka zama masu aiki tare. Duk abin da majalisar gudanarwa ko in ce zartarwa ta ƙasa ta kawo masa, aka duba aka ga cewa ya dace zai amfani al'ummar Najeriya, haka za su dunƙule su ce sun yadda a yi. Don haka ne aka samu budget cycle namu ya zama January to December. Kafin January ta zo an riga an yi passing budget a December. Da January ta shigo haka za a tafi da budget. Sai dai a jira kuɗi yana shiga ana gabatar da ayyuka. Tun da ya hau yau shekara 3 muna neman na huɗu, abin da aka yi ta yi kenan. Idan za a yi masa adalci ya kamata a duba wannan. Kada ƙiyayya ko wani abu na son zuciya ya ɗauke mu mai butulci akan abin da muka yi. Yau idan Ahmed Lawan bai maka ba, ya yi wa ɗan uwanka. Kuma a tarihin siyasar Zone C an taɓa yin mutumin da ya yi iya ƙoƙarinsa bakin rai bakin fama ya dinga kawo mana ayyuka irinsa? Ba taɓa yi ba. Kuma yanzu ayyukan da suke kan hanya ba su ƙaraso ba. Da yawa muna tsammanin cewa in Allah ya mai da zai ɗora a kai. Saboda haka shi harkar siyasa, duk mutumin da ya fito takara ɗa ne na jam'iyya. Kuma jam'iyya tana da dama ta ce wane eh ka fito takara kuma ka cancanta, amma muna so mu yi consoling ɗin wane saboda ga halin da muka tsinci kanmu ba haka muka yi tsammani ba. Ka yi haƙuri mu ɗora shi ya je ya ƙarasa mana ɗan wani aikin da muke yi. Wannan jam'iyya za ta iya yi. Kuma a matsayinka na ɗa wanda har ta yi wa alfarma ka riƙe madafun iko ka ƙara CV, ai ya kamata ka mata biyayya. Saboda haka waɗannan yara ko matasa masu zuga Honorable Bashir Machina, to suna zuga shi ne, amma kuma na san shi mutum ne mai hankali, ba zai yarda da wannan zugar da ake ba. Kuma yau in Allah ya sa Ahmad Lawan da kansa ya ce a'a, ai yayi ya isa haka, na gode. Wannan Honorable Bashir Machina na yarda da shi mutum ne mai ƙoƙari, shi za mu je mara baya ya zama sanata, muna tare da wannan 100%. Amma a zo a ce ana faɗa a tsakani ana ɓatawa, to gaskiya wannan bai yi ba. Saboda kada ku manta, shi siyasa idan aka ce kuna jam'iyya ɗaya dama ana samun saɓani wajen interest. Amma idan abu ya kai ga neman mafita, to dole mutum ya ajiye interest ɗinsa saboda al'umma. Shi sa nake a shimfiɗata na ce ita siyasa ta al'umma ce ba ta mutum ba ce. Duk mutumin da ya shiga siyasa domin kansa to ya ajiye sunansa a gefe cewa shi ba ɗan siyasa ba ne. Da haka shi wannan da ya ce ni ba ɗan siyasa ba ne, ji daga bakina. Na daɗe ina siyasa tun muna yara, tun ana FEDECO. A zaɓen Shagari na biyu ba na farko ba, ni ina daga cikin wanda aka samu a layi. Mu yara ne amma aka screen ɗin muka shiga layi da yake ƴar tinki ake yi, na yi zaɓe. A zaɓen 91 da aka yi tsakanin Chairman Professor Gabaju da wannan, na yi zaɓe. A zaɓen Bukar na 92 na yi zaɓe. A zaɓen 99 da aka zo za a yi zaɓe, a lokacin Sanata Ahmed Lawan, a lokacin mu a wajenmu ana cewa Dr. Ahmad, mu abin alfahari ne ce ga dokta ya zo yana neman takara, shi muka yi a 99. Kuma sun yi takara da wani na kusanci na ma ɗan uwana, amma shi Dr. Ahmed ɗin tunda muka ce dokta ne zai je mana aiki, wallahi ina a lokacin ma shekaru na kaɗan suka rage dai 30, ban cika 30 ba, amma a lokacin na zaɓe shi. To Allah cikin ikonsa gashi abin da ya zama alkhairi. Alkhairin kuma ya shafi duk inda ba ma tsammani. To saboda haka ya kamata mu kai zuciya nesa. Ra'ayi, za ka faɗi ra'ayinka, ni ina son wane, wane ya yi, saboda haka yanzu wane muke so, wannan daidai ne. Amma ɓatanci, ɓatanci da kiraye-kirayen sunaye, wannan bai kamata ba. Ya kamata ina kira ga 'yan uwana matasa mu mai da hankali, mu kai zuciya nesa. Saboda yau in kai ne gobe ba kai ba ne. Muna kallo dai gashi dai mutum ne za ku tashi lafiya ƙalau, da yamma a ce maka babu, wannan ya kwanta, da yamma a ce washe gari a ce bai tashi ba, babu shi. To haka da ɗaiɗai da ɗaiɗai duk za mu ƙare, daga mu har waɗanda muke ta faɗa a kansu. Duk ba mai dawwama a duniya za mu ƙare, kuma kowa ya nagari don kansa. Saboda haka da wannan nake so in ja hankalinmu, mu yi haƙuri, mu kai zuciya nesa, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu mara wa juna baya, Allah ya kai mu ga nasara. Allah ya sa dukkan zaɓen da za mu yi ya zama mun yi zaɓe na alkhairi, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Duk waɗanda za su zama ba na gari ba, ko da muna son su, ya Allah ka canja mana da su, ka kawo mana nagari. Waɗanda kuma ba ma so a ranmu, amma idan nagari ne, ya Allah ka sa su zama shugabanni. Wannan ita ce addu'ar da duk musulmi ya kamata ya yi.
Amma ina son ƙara tunatar muku cewa duk mutumin da ya shiga siyasa don ya gina kansa, to shi ba ɗan siyasa ba ne. Ɗan siyasa shine wanda ya shiga domin al'umma. Kuma mu akan al'umma wallahi za mu iya saɓawa da kowaye. Dan duk abin da za ka bani, in dai za ka bani ne saboda na yi sacrificing ɗin wani abu na al'ummata, wallahi ka ajiye kayanka. Ni al'ummata nake so. Saboda haka da wannan nake so in ja hankalinku, da Allah jama'a mu haɗa kai, mu yafi juna, mu bar ɓatanci ga juna. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Yahaya Mato daga nan Gashuwa, a ƙaramar hukumar Bade, jihar Yobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.